Kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tura Ta Kai Bango. Shirin Tura Ta Kai Bango, kamar koyaushe kun san shiri ne da muke gayyato 'yan siyasa daban-daban daga jam'iyyu daban-daban domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasa. Amma kamar yau dai shirin namu ya ɗan zo da wani ɗan canji kaɗan, domin zan tattauna ne da ɗan uwa abokin aiki Alhaji Aminu Unguwar Gini. Duk da cewa shi ɗan jarida ne, to amma tunda a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da damar yau da za mu tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, duk da dai ba suka zai yi ba ko kuma wani abu da ya kama da haka. Alhaji Aminu, muna maka barka da zuwa wannan ɗaki namu da muke tattaunawa da 'yan siyasa.
To, salamu alaikum, man Nura.
To.
Yau na shigo filinku na 'yan siyasa.
Gaskiya ne. Alhaji Aminu, an gabatar da zaɓe a jihar Anambra.
Haka.
Ɗan kwanaki kaɗan da suka gabata aka kammala. Gashi kuma jam'iyyar APGA ita aka ambata a matsayin ita ce ta lashe wannan zaɓe. Shin me za ka ce akan wannan?
To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gidana mai gabatarwa ya faɗa, shi an gabatar da zaɓe a jihar Anambra. So kuma kamar yadda kowa ya sani, jihar Anambra jiha ce ta jam'iyyar APGA. Jiha ce wadda ta fito daga ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya, wanda kusan jam'iyyar PDP ita take da madafin iko a wannan jihohin na wanda ake cewa jihohin Inyamurai. To, ni ban ga abin mamaki ba gaskiya don jam'iyyar APGA ta yi nasara a wannan zaɓe. Dama ban taɓa tunanin wata jam'iyya za ta ma iya doke ta ba. Dalilai shine, lokacin da aka zo za a yi zaɓen nan wata 6 da ya gabata kafin zaɓe, akwai ƙungiyar 'yan rajin kafa daular ƙasar Inyamurai, wato wanda ake cewa IPOB. Suka sa alwashin cewa babu wanda isa ya zo ya gudanar da zaɓe a wannan jihar tasu ta Anambra. Kasancewa su ba ma sa alakanta kansu da Najeriya, to don me za a zo a wani zaɓe wanda yake a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya? So daga baya dai abubuwa suka ɗan sassauto. Daga baya suka ba da sanarwa kafin zaɓen cewa sun amince za a yi zaɓen. Dan da har sun ba da umarnin cewa a yi zaman gida, wannan sit at home da suke cewa kowa ya zauna a gida, wanda ake da ranar Litinin Litinin, ba fita ba zuwa ko'ina. To wannan suka ba da sanarwa ma tun da karen Juma'a ba za a fita ba, Asabar har zuwa Lahadi. Litinin ma dama ita wannan sun sa ba sa fita. To daga baya sai suka ce kowa ya fito ya zaɓen, sun amince.
To wace hanya aka samu har aka samu daidaiton da suka ce sun yarda a yi zaɓen?
Yawwa, to wasu suna alakanta haka da cewa sun ga kamar gwamnatin tarayya ta nuna da gaske take za ta yi, domin akwai wani mai fashin baki da wani malami da yake cewa idan har gwamnatin tarayya ta gaza yin zaɓe a jihar Anambra, to ta tabbata ba gwamnati a Najeriya. Kuma shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya kira shi shugaban 'yan sanda na ƙasa, wato IG, cewa duk yadda za a iya tabbatar an yi zaɓe, inda aka sa wato jami'an 'yan sanda kusan 34,000 aka girke a jihar Anambra, tare da shugabancin DIG da wani AIG guda biyu suna shugabantar su. To sannan kuma makotan jihohin Anambra ma an girke 'yan sanda haka dai.
Dan
Yawwa. To hakan ya tabbatar da cewa wasu suna ganin cewa ƙarfin da gwamnati ta nuna ne sa zaɓen nan ya tabbata. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, kamar yadda su 'yan ƙungiyar IPOB din suka faɗa, shugabanninsu na gargajiya da kuma malamansu na addini na coci kenan, su ne suka kira su, kwantar musu da hankali, suka ce a bari a yi zaɓen. Akwai masu ganin cewa akwai ɗan takarar shi APGAn, wato tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Charles Soludo, wanda yanzu shi aka ayyana ya ci zaɓe, yana da kima da daraja idan su, kasancewa yana da ƙarfin dukiyar da zai iya kiransa ya zauna da su kuma ya ba su umarni su janye. Akwai masu irin wannan tunani. To wala Allah daidai zaɓen da an yi shi kuma an tabbatar an yi cikin lafiya da lumana, ba a samu wani tashin hankali ba. Zaɓe an yi shi lafiya an gama, kuma an ayyana shi ɗan takarar APGA, wato Charles Soludo, a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk da kasancewar an ɗan tafi abin da ake ce mishi inconclusive a zaɓen. Yawwa.
To shi inconclusive ɗin nan, kamar yadda ake magana, na ɗauka wani yanayi ake shiga a zaɓe na cewa mun zo dab da dab da kai a ƙuri'u, shine ake tafiya inconclusive, ko dai wani dalili ne daban?
To ita INEC, wato ita wadda take gudanar da zaɓe a ƙasa, Independent National Electoral Commission, akwai yadda suke gudanar da zaɓe. Akwai abin da suke ce mishi rerun election, akwai shi kuma inconclusive election. Wato wasu dokokinsu ne.
Kusan koda wani ya bayani, su suka san me suke nufi. A ka'ida, koda kana da yawan ƙuri'u a zaɓe, ana so ka ci kuma da yawa daga cikin wannan mazaɓu. Misali, kamar ita Anambra, idan suna da local government 21 misali, ana so aƙalla ka samu percentage a kowace local government. Ka fahimci abin da nake nufi? To ko da misali a ce zaka ci local government guda bakwai, a ce duk ƙuri'un suka haɗe ka ci kuma ka fi kowa yawan ƙuri'u, to bin baka samu wannan percentage na yawan local government ɗin ba, to ba za a ayyana ka ka ci zaɓe ba. To irin wa'annan dokokin shi INEC suke amfani da shi, kamar yadda ya faru a jihar Kano. Kaga a jihar Kano an yi zaɓe na gwamna da yake ci yanzu da na ɗan takarar jam'iyyar PDP. Aka zo aka samu bambancin ƙuri'u tsakanin shi wanda yake akan kujera da shi wanda ya ci. Daga baya INEC ta ayyana cewa, ta yi declaring cewa zaɓen bai cika ba, shine inconclusive. To daga baya da aka zo kuma aka yi inconclusive din, daga baya shi wanda yake ma da ƙuri'u a baya kuma shi Allah ya zo ya ba nasara. So wannan shine dalili. To amma ba abun mamaki ba ne idan Charles Soludo ya ci zaɓe ni a Anambra a ganina.
Yasa?
Yawwa, domin ita jam'iyyar da ake gani misali ita ce mai mulki ta ƙasa, wato jam'iyyar APC, shi ɗan takarar da suka tsayar yana da wata, zan iya cewa, lam'a a tare da shi.
Na APC kenan.
Andy Uba ba, yana da lam'a a tare da shi. Ana ganin cewa kamar yana sponsoring mutane da rigingimin da ake na siyasa da waya da sauransu a wannan ɓangaren, kamar shi yake. To shi kuma Charles Soludo, za mu iya cewa gaskiya ya fi shi popularity, ba ma iya a cikin Anambra ba, a ƙasa ga baki ɗaya.
To me yasa?
Kuma su suna da wata irin ɗabi'a. Maganar gaskiya, tun da aka kafa APC, wa'annan ɓangare na North East, na sorry, South East, wato kudu maso gabashin Najeriya, ba su karɓi jam'iyyar APC ba kwata-kwata, ba su karɓe ta ba, ba su yi maraba da ita ba. Sun fi karɓar jam'iyyar PDP. To sannan kuma ita jam'iyyar APGA ana gani kamar wata jam'iyya ce wadda take ta 'yan kudu maso 'yan wannan ɓangaren ne. Hakan ya sa ma suka kafa mulki. To kaga kasancewar gashi shi yana da popularity, sannan kuma ya yi aiki a matsayin gwamnan babban banki, sannan kuma gwamna mai ci na kai Shine ɗan takararsa.
Shine dan takararsa. Kuma shi ga ƙarfin dukiya.
Ga ƙarfin dukiya, duk da shi ma dai na APC akwai dukiya a hannunsa. To amma ana ganin wannan shine abin da ya share masa hanya har ya ci zaɓensa na gwamna, aka tabbatar da ya ci zaɓe.
To Alhaji Aminu, idan muka duba a 'yan kwanakin baya, ko watannin baya, an gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna.
Eh, gaskiya ne.
In ban manta ba, a jam'iyyar PDP ta samu kujeru na ciyamomi guda biyar, wanda kuma an tabbatar da su cewa su ne suka lashe zaɓe. Yanzu kuma gashi gwamna kacokan jam'iyyar APGA shine nasarar lashe zaɓe a jihar Anambra. Kamar yadda shekarar da ta gabata an gabatar da zaɓe a jihar Edo, wanda gwamnan jam'iyyar PDP, Obaseki, shine ya lashe zaɓe. To a nan za mu iya cewa INEC tana kamanta gaskiya wajen ayyana wanda shine ya lashe zaɓe?
To maganar gaskiya, a siyasar Najeriya ina ganin shi bature yake cewa beauty of democracy. Domin idan ka ɗauki jam'iyyar namu, maganar gaskiya ba wai jam'iyyu ne wanda ake ɗora su a kan doron manifestation na jam'iyya. A misali, kamar ƙasa America tana da Democratic da kuma Republican. Wa'annan jam'iyyun ana ɗora su ne kan manufa. Saboda haka kowa ya zo kansu akan manufar wannan jam'iyyun zai ɗora ayyukan ci gaba na ƙasa.
Mutum ba zai zo da wani ra'ayi nasa na ƙashin kansa.
Ba ka da wannan ra'ayin. Kaga wallahi mu kasan mu Najeriya, maganar gaskiya ne, wataƙila APC da take jihar Kano, manufofinta da tsare-tsarenta na cigaban al'ummarta ya bambanta da APC da take jihar Kaduna. Haka ta jihar Kaduna ya bambanta da APC da take jihar Jigawa. So kaga mutane ba wai za su yi zaɓe ba ne a kan jam'iyya, zaɓe za su yi a kan wane ne ɗan takarar jam'iyya. Hakan yasa nake tunani, ni a ganina, ba lallai jam'iyyar APC a zaɓe ta a zaɓe mai zuwa ba don ita ce jam'iyyar APC ko don manufar da take ƙunshi a cikin wannan jam'iyyar.
Ma'ana kana ga magana sak za ta kau?
A yi magana sau kuma ai ta zama tarihi a siyasar Najeriya.
Ma'ana mutane yanzu sun maku mutum za a yi kake
A bayan ma abin da ya sa aka yi sak, an yi ne domin ana zaton za a samu canji. Shi jagoran tafiyar APC duk abin da ya nuna za a yi, to sai a ga saɓanin haka. Wataƙila shi daga ɓangarensa wasu sun shiga jam'iyyar sun laɓe da shi Domin burin ya cika, sannan su aiwatar da manufofinsu.
Masu sauraron mu da ko masu kallon mu da kuma sauraron mu, bari mu bar Alhaji Aminu ya dan sha ruwa kaɗan, alabashi sai mu dawo mu dora kashi na biyu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
To, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na biyu inda za mu dora tare da Alhaji Aminu. Alhaji Aminu, idan muka duba yanzu a nan jihar Kano, jam'iyyar APC nan mai mulki ta ɗan game da wani rigingimu na cikin gida. Shin kana ganin wannan rigingimu na cikin gida, in ba sun samu sun shawo kansu ba har suka kai ga lokacin da za a yi zaɓen shekara ta 2023, kana ga wannan rigima za ta haifar da ɗa mai ido?
Ma'an Nura, duk jam'iyyar da take so ta kai gaci da nasara sai ta yi maganin rigingimin cikin gida. Maganar rigimin cikin gidan da kai, idan muka duba jihar Edo, me ya haddasa mata rasa APC rasa mulki a jihar Edo?
Rigima cikin gida.
Rigima cikin gida ce. To saboda haka jihar Kano a yanzu rigimar da ta ballo har aka samar da shugabannin jam'iyya guda biyu a jihar Kano. Wannan ɓangaren Prince Abdullahi Abbas suna kirarin su suna masu shugabanci, su suka yi zaɓe na daidai.
Bangaren gwamnati Kenan.
Bangaren gwamnati. Sannan nan ɓangaren shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin, su ma suna ikirarin shugabancin jam'iyya a hannunsu ne a ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Danzago ko. To maganar gaskiya, idan har jam'iyyun nan ta APC a jihar Kano za ta tafi a haka, akwai yiwuwar za ta rasa kujeru, sannan har kujerar gwamna za ta iya rasawa. Saboda me? Saboda mutanen nan da suka koma gefe suka samu wato function, aka samu farar election na shugaban jam'iyya, maganar gaskiya suna da nasu ƙarfin, gwamnati tana da nata ƙarfin, su ma suna da nasu ƙarfin. Saboda haka sai an samu synergy, wato sai an samu haɗakar ƙarfi da wa'annan masu gwamnati da wa'annan, sannan za a iya samun nasara zaɓe.
Ma'ana kowa yana da amfani.
Kowa yana da amfani. Saboda haka idan har jam'iyyar za ta tafi a haka, to fa ba za su samu nasara ba.
To Alhaji Aminu, kana ganin ita uwar jam'iyya ta ƙasa ba wata rawa da za ta iya takawa a wannan rigimar?
To kusan dai har yanzu akwai jihohin da aka tabbatar cewa wane shine shugaban jam'iyya, amma jihar Kano har yau ba a tabbatar da cewa ɓangaren gwamnati su suka yi zaɓe sannan an ba su shugabancin jam'iyya ko shi wannan ɓangare na Alhaji Ahmadu
Kana nufin ita uwar jam'iyya ba ta ɗauki layi ba har yanzu?
Har yanzu ba ta.
Amma dai akwai wakili da aka turo daga ita gwamnatin tarayya, jam'iyya ta ƙasa nake nufi, aka turo suka zauna a sakatariyar jam'iyya suna shirin a kawo musu ƙorafi. Kuma a yadda aka faɗa, da suka zo ba kowa suka samu ba, wancan ɓangare suka samu na Na Abdullahi Abbas.
Na Abdullahi Abbas.
To da suka zo ba su karɓi wani ƙorafi ba, domin su wayancan ɓangaren ba su shiga zaɓe ba.
To ai su ma sun yi nasu zaɓen.
Sun yi nasu zaɓen, sannan sun tashi ma sun tafi hedikwata ta jam'iyya ta ƙasa, sun ma miƙa sakamakon zaɓen su, kuma an ce an karɓa.
An karɓa.
An karɓa. To kaga wannan wata rigima ce ita kanta jam'iyyar ta ƙasar wadda take so ta kunno a jihar Kano.
Ita da kanta.
Da kanta, domin idan wa'yancan sun zo kun karɓi sakamakon su, wayannan sun zo karɓi sakamakon su, da kuka yi da kenan.
To baka ganin ita uwar jam'iyya, misali kamar kai ne kake da 'ya'ya, sai aka ce sun yi rigima, to ai kowa naka ne, bai kamata a ce ka kori wani ka ce shi kuma wannan ya zauna a gidan ba. Ba maki ina ganin kamar ita uwar jam'iyya tunaninta yanzu kar ta ce wannan ne nata, saboda kar ta rasa wancan, maybe ko sai nan gaba tana tunanin yadda za ta yi ta
To amma me ya hana kafin a rigima su ɗau mataki? Al'amarin nan fa tun kafin a zo zaɓen nan, su wa'annan ɓangaren, wato ɓangaren su Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin, suka rubuta takarda suka tura uwar jam'iyyar nan cewa fa ga matsalar da suke fuskanta a jihar Kano. Sannan da aka yi zaɓen nan, tun daga ward level, wato matakin
mazaɓa.
Mazaɓu, an ce ba a ba su ko mutum ɗaya ba. Har aka zo ƙaramar hukuma ba ko mutum ɗaya, har aka zo jiha. Kuma tun a nan suka rubuta takardar korafi cewa ga halin da suke ciki. Ina tunanin tun a nan ya kamata uwar jam'iyya ta ɗauki mataki, ba wai sai da aka zo yanzu ba. Maganar gaskiya, yanzu duk decision, wato duk solution ɗin da ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta ɗauka akan zaɓen jihar Kano matsala ne.
Me yasa?
Dalili, idan har yau ta zo ta ce misali ɓangaren Abdullahi Abbas shine halastaccen shugabanci, su kuma wannan ɓangaren su kuma za su je ba su yarda da wannan hukuncin ba.
Akwai wata rigima kenan.
Haka zalika idan aka ce ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau su ne masu halastacce, su kuma gwamnati da suke da ƙarfin iko da madaku su ma za su ce ba su yarda ba. To kaga rigima ce wadda aka riga aka bata, kuma wannan rigimar za ta iya consuming jam'iyyar APC a Kano ta rasa kujera.
To, Alhaji Aminu, banda wannan rigingimu na jam'iyyar APC.
Wow.
Saboda ba program ɗinka ba ne shi yasa kai mana haka? Program ɗinka ne kawai program.
Ai na ji kuna magana ai.
Wallahi ɗan iska ne kai.
Wallahi na ji kuna magana.
To ai program muke yi.
Oga.
Na ɗauka kai da kake yi.
Kana oga kana ƙwanƙwasa ƙofar studio.
Ai
Tambaya za ka yi, Oga Nura, ka manta.
Ba zan manta ba insha Allah.
Sa mana.
Eh, ina kan.
Minti nawa ne ya rage mana?
Pick up.
Minti nawa ne ya rage mana?
Pick up, pick up ne? Baka yanka ba? Mu je to.
To Alhaji Aminu, banda rigima wannan ta ɓangaren jam'iyyar APC a jihar Kano, idan muka duba za mu ga kamar ita jam'iyyar PDP yanzu ta yi shiru. In ma akwai rigingimin da zaka ga ba sa bayyana rigingimun su. Kana ga idan su kuma suka tafi yanzu suka haɗa kansu, kana ganin su kuma ba za su iya kai labari ba?
To ita ma jam'iyyar PDP tana da nata rigimar, domin kamar yadda ka sani ne, akwai jam'iyyar PDP ɓangaren tsohon gwamna kuma tsohon sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda suke kirarin PDP ta ce. Sannan akwai ɓangaren tsohon ambasada a Aminu Wali, wanda su ma suke kirarin PDP ta ce, wanda wannan rigima ita ta haddasa PDP faɗuwa zaɓe a jihar Kano, domin har ana zargin su 'yan ɓangaren Kwankwasiya suna zargin ɓangaren Aminu Wali da taimakawa gwamnati mai ci.
Za a iya cewa zargin ya tabbata tunda har sun samu mukamai a cikin gwamnatin.
koma kan mulki. Eh, akwai dan ciki wanda aka ce kwamishina ne haka yanzu a cikin wannan gwamnatin. To kaga su ma suna da tasa rigimar wanda ta yi consuming din su tun a baya, kuma har yanzu tana bibiyar su.
To yanzu Alhaji Aminu, su nan jam'iyyun gaba ɗaya guda biyu a jihar Kano ɗin, me mafitarsu da ma ƙasa gaba ɗaya?
Eto mafitarsu shine su zauna su fahimci juna, su gyara matsalar da take tsakaninsu da bambance-bambancen da yake tsakaninsu. Abin da na gaya maka da shine jam'iyyun fa ba a gina su akan manufa ba ne, duk gina su aka yi akan son zuciya. Idan da gina su aka yi akan manufa, ba za a taɓa samun irin wannan matsaloli ba. Yanzu idan ka duba jam'iyya kamar yadda a baya na gaya maka, Republican da Democratic, akan manufa aka kafa su, in ka zo akan nan zaka dora, ba kai saka canja ba. Akwai misali a Najeriya, Yanzu a 'yan kwanakin baya, in ka koma jihar Legas, akwai gwamna Ambode da ya zo shekara 4 yayi. Tun da aka kafa aka dawo wannan da wannan jamhuriya ta huɗu, wannan karan jihar Legas AC ce take mulki, ACN daga baya suka zo aka yi merger suka dawo APC.
APC.
To idan Bola Ahmed Tinubu kusan shine za a ce uban tafiyar jam'iyyar Ba ma a jihar Lagos ba, kusan To na South West kenan.
a wasu jihohi. jihohin guda shida ne. Jihohin Yarabawa gaba
kudu maso wannan kenan. To da suka zo, bayan ya gama gwamna, ya zo ya ɗauko wanda zai gaje shi, ya zo ya ɗora, shine Minista Fashola kenan na yanzu. Ya zo ya shekara 8, still yana kan wannan manufofi da aƙidu na jam'iyyarsu na ci gaban jihohinsu. Bayan ya gama, aka zo aka ɗauko Ambode. Matsala aka samu, Ambode shekara 4, wataƙila sauka yi daga kan manufofinsu, suka mai da shi gefe shekara 4.
sauka ya daga
Gwamna mai ci, tun a primary election aka kawar da shi.
Sosai, kuma an gaya masa dama ba zai koma ba.
An gaya masa ba zai koma ba. Har gwamnatin tarayya ya je ya kai kara za su shiga, suka ce a'a, wannan ba magana ne na issue din abin da ya shafi gwamnatin tarayya ba, matsala ce ta jihar Lagos, sai ku ƙyale mu Mi wannan abun mu yawwa.
Kuma tana da jagoranci.
Aka zo a kawo yanzu na Sanwo Olu, ya zo yake gwamna akai. To kaga mu nan arewacin Najeriya, da a ce muna yin siyasa irin wannan ta manufa, to duk ba za a sami irin wannan ba.
Da yanzu wannan matsaloli.
Yanzu a jam'iyya ba jagora. Ka cire ma maganar siyasa, generally in ka ɗauki rayuwar mu, ba mu da jagora a arewacin Najeriya, balle a ko jihohin in ka zo a ce mutum ɗaya gashi yanzu an zo ana rigimar siyasa, zai daga baki ya ce wane kai ne baka da gaskiya, ko kuma wane da wane duk ku aje bambance bambancen ku, ku zo ku haɗu a kawo jihar Kano ci gaba.
Zai yi magana kawai a ce yes. Ma'ana dai mai faɗa a ji.
Babu shi. To saboda haka rigingimin
To me yasa babu?
Eto, ba zan iya cewa ga specific dalili ba, amma mu kamar a baya da muka ci tarihi ne jiya a arewacin Najeriya, a jihohin mu gabaki ɗaya akwai jagoranci tun daga gida. Misali, wannan a danginsu shine babba, shine jagora, shine mai faɗa ji, mai yanke hukunci. A unguwa akwai limami, akwai mai unguwa, akwai dattijan unguwa, su ne masu yanke hukunci kuma dole kowa ya bi su. Haka a ƙaramar hukuma, haka a jiha. To dai ban san inda aka haihu a ragaya ba, wannan duk abubuwan suka zo suka caɓe mana, suka lalace mana. Ba abin da za mu ce dai sai dai Allah ya gyara.
To Alhaji Aminu, lokacin da aka ɗiba wannan shirin ya cika, ya kammala. Ya kamata kuma mai maka godiya ta musamman bisa lokaci da ka bamu a wannan fili, duk da cewa tsalle kai ka faɗo, amma mun ji daɗi kuma mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ke da godiya.
Masu kallo da sauraro, za mu ƙyale Alhaji Aminu a wannan lokaci, kuma insha Allah a karo na gaba za ku sake jin mu tare da wani bakon ko kuma shi Alhaji Aminin kansa, don na ga da alama abubuwan da yake so ya faɗa ɗin ba su kammala ba. Ni Nura Imam, ni ne na jagoranci wannan shiri a madadin jagorancin wannan gida na Alhaji Abbas Abdullahi Yakasai, nake cewa mu kasance lafiya.
Yes, sir.